Idan mutum ya zama sananne, ba sai an tsaya ana ta bayaninsa ba. Daga an ce Yusuf Asadu Sunna, na ga dukkan riga kun san shi. To, ba wai abun da dan faɗa a kansa ba min babil madahi ba ne, ba kuma min babil taskiya ba ne, min babil ta'arruf bin ni'ima ne. Ba na son in zuga mutum ko in gwada shi, amma yana da wata ni'ima, in ka faɗa min babil tashji'i, ba min babil taskiya ba, shi yasa in ke son in faɗa don ƙarfafa masa gwiwa. Kamar yadda na gaya muku, ya fito daga Gombe ne, wanda ya yi kwana kai akalla yana jin ya kai uku ko huɗu ko karantarwa, wadda kusan abin da yana ni ba zan iya haka ba. Ba na mantawa, mutanen Gombe na san za su ji ni, shekaru da dama sun buƙaci duk sati in je in sa musu darasi a wasu masallaci na 'yan uwa waɗanda suke ƙoƙarin ɗabbaka sunna, amma na ce musu gaskiya ba dan iya ba, ba zan ɗauki alƙawarin da ba zan zo in kasa cika shi ba. To amma kaga Allah da ikonsa, shi daga Kaduna zai taso, how many kilometers, ya tsallako ya zo ya je karanta da sai kwana da kwanaki. Kun ga wannan wata ni'ima ne wadda mu gaskiya ba za mu iya yin irin ta ba, wadda ba ma nan ɗin Gombe ba, akwai wurare da yawa yana da darussa. Kullum dai cikin tafiye-tafiye yake, Nijar ne, ina ne, ga sunan dai, wadda in ba wadda Allah taimake shi da irin wannan ni'ima ta lafiya da kuma ƙwazo ba, ita tafiya musiba ce wallahi a wannan zamani da muke ciki. Kun sani, ƙasa ba lafiya, hanyoyi ba su da kyau, sai dai kawai mazanto alallahi tawakkalna, Allah ya tsare mu da mu da su baki ɗaya. Wani babban ni'iman da yake da shi, wadda kuma nake ƙarfafa masa gwiwa ya ci gaba, shine gwagwarmaya da wasu ƙwari da aka ƙinƙishe na bid'a. Kun san 'yan bid'a sun ƙinƙishe waɗansu ƙwari wadda suna nan ba su da aikin yi sai cin mutuncin malaman sunna, sai ɓata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shubuhat. Suna son lallai ƙarya sai sun mai da ita gaskiya, gaskiya sai sun mai da ita menene? Ƙarya. To wannan idan ba an samu dedicated ba, wallahi da su ɓata addinin nan. Sai sa muƙabalan da yake yi da su a kafafen watsa labarai. To a wannan zamani, ni kamar yadda nake faɗa, ba kuma ta na yi magana a cikin huɗubata, nake cewa aikin da yake yi yanzu ya fi wa'azin Izala na ƙasa da take yi. Kuma har yanzu ina daɗa maimaita wannan. Abin da ya sa na faɗi wannan magana, gwargwadon nisanka gwargwadon ladanka. In ana yi sai su gudu su bar garin ma, sai an gama wa'azi su shigo da su da malamansu. To yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci wannan na social media, ya shiga gidan kowa, ya shiga ɗakin kowa. Malaminka bai sai hana ka saurara ba, lokacin da kake saurara ma bai sani ba. To sai zanto da 'ya'yansu da matansu da kowa dole sai yana saurarawa, kuma in ya ji gaskiya ya ɗauka. Malami yana waje, ɗansa ya ɗauki gaskiya cikin ɗaki. To kaga tun da zamani ya canja, to mu ma sai mu canja, a shiga social media, Instagram ne, Facebook ne, YouTube ne, WhatsApp ne, a shiga a dinga watsa sunna, ana kashe bid'a. Miji bai sai hana matarsa ta saurara ba, ɗa bai sai hana ubansa ya saurara ba, malami bai sai hana almajirin saurara ba. Idan an zo gari ka gudu, to ai gaban har gidanka. To wannan sai zanto yanzu da yawa suna fahimtar sunna wadda da an hana su saurara. Ai manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam da ya zo Makka, abin da mushrikan Makka suka fara yi shine kange mutane kasu saurare shi, saboda sun san an saurare shi ko ya ji gaskiya zai ɗauka. Sai suka ce wal fihi la'allakum taglibun, ayi hayaniya, ayi rudu. Me yasa suka ce ayi hayaniya a rudu? Dan kar a saurara. To amma alhamdulillah, yanzu wata ni'ima ta zo. Wannan social media ɗin nan silahun ne zu haddaini, makami ne mai baki biyu. Ɓangaren sa ɗaya alheri, ɓangaren sa ɗaya sharri. To mu sai mu yi amfani da shi ta ɓangaren da mene kenan na alheri, na sharrin da ke ciki mu nisance shi. Kowa zai buɗe wayan sai ji tsoron Allah, ya san me ya kamata ya saurara, ya san me ya kamata ya gani, ya san me bai kamata ya gani ba, ya san me bai kamata ya saurara ba. Haka ne yanzu muƙabalan da yake yi da 'yan bid'a, dukkan nau'in su gabaki ɗaya, kuna shiga ai kuna kallo.
Kuma wata ni'ima ta Allah, in dai da ka tsaya kan gaskiya, to sai Allah ya baka hujja da dalili ya laƙana maka a lokacin da kai baka zato ma baka tsammani. Ko gane ba ne? To wannan shine amfanin tsayawa kan gaskiya. In dai za ka tsaya kan gaskiya, za ku yi debate ko muƙabala da wanda shike ba kan gaskiya yake ba, insha Allah sai kai galba a kansa. Ko ya yarda ko bai yarda ba, masu saurare sun gane cewa ba kan gaskiya yake ba. Kuma dama kun san akan yi muƙabala ba lalle don shi kashin kan wanda ake ba, don masu sauraro. Shi dan bid'a bai cika tuba ba. Me yasa magabata suke cewa al-mubtadi'u la taubata lahu? Ba yana nufin yi tuba da karɓa ba, yana da wahalan tuba ne, yana da wahalan tuba, musamman wanda ya ɓadda mutane dubbai miliyoyi. Da wuya Allah kan masa gam da katar ya tuba, saboda yawan mutanen da ya batar kar su tafi wuta shi kadai, shi ma sai ya bi su. Sai yasa idan dan bidiya ya zama kudugu, ya zama shehin bidiya, baya tuba. Allah ka tsare mu. Haka wannan aiki da yake ƙoƙarin yi, muke addu'a Allah ya tsare shi, ya tsare mu baki ɗaya. Aiki ne wanda Imam Ahmad ya ce ka yi karatu ka gano shubuhat, rudu na yan bidi'a da bidiyoyinsu, ka mayar musu raddi, ya fi ka kwana kana sallah a wurin Allah. Domin ka kwana kana sallah, wannan ladanka ne kai kadai. Amma ka binciko hayaniya na yan bidi'a da bidiyon da suke yadawa da gubar suke yadawa cikin al'umma, ka kawar da ita, ka yi aiki ne ma al'umma gabaki ɗaya. Kun gane muhimmanci amma ko gane ba ne? Ka kawar da al'umma ne. Sau nan aiki shine kuma nake karɓa muku gwiwa, ɗalibai waɗanda kuke matasa masu ƙarfin gwiwa, ku yi karatu, karatu na hakika, domin ku tunkari wannan ƙalubale da yake gabanmu, shine faɗa da bid'a da kuma tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillah an ci nasara. Da maganganun nan da yanzu ake yin su a social media, wallahi shekaru 30 ko 40 da suka wuce ba da sai yi su. In kai sai dai a kashe ka ko a ɗaure ka. Amma alhamdulillah yanzu ta kai ma za ka faɗa gaban ka gaɗi, baka shakkan wani, baka shayin wani, illa iyaka kawai sai dai kai karanka wajen hukuma, kuma ba za ta iya hana ka ba. Saboda su sun kun san kullum su suke kai kara, saboda ba su da hujja, suna son gwamnati musu aikin da ba za su iya yi ba. In gidan talabijin ne ko rediyo da sai su ce a hana, to amma yanzu ba za su iya hanawa ba. In kana kan gaskiya ne, ai ba za ka ce a hana wani ba. A sai ka bari ya faɗa, kai ma ka zo ka faɗi naka. Ai abun abu ne na kasuwanci, ko a kai kayansa kasuwa, wanda yake so ya zo ya saya, ba haka ba ne? Ku tallata bidiya, mu tallata sunna. Wanda yake so ya zo ya sayi, wanda ya masa, ba shikenan ba. Me ne kaiwa ƙara? Me ne neman faɗa? Me ai mai abun faɗa baya faɗa. Haka nan mu buge su da hujja, mu buge su da dalilai, ba maganan faɗa a ciki. Haka nan ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani akwai Sheikh Muhammad Abubakar Saminaka, wannan babban malami da ya kawo mana ziyara shi ma, in ba ku manta ba, ina jin bai wuce kwana 2 ne ko shekaran jiya ne ma ko? To gashi ya tafi, kuma Allah ya kawo mana wani. Ya fito Gombe tun shekaran jiya, yake cewa in ya zo dai zo ya ziyarce ni. To da ya ziyarce na ce to ya kamata shi ma ya ce wani abu, mu muka nema ya ce. Kun gane? Kuma da ka sani al'ada mu nan, duk wanda ya zo ya kawo mana ziyara, muka cin akwai wata fa'ida ko fawaid muna son ya bamu. An gane wannan? Ita alhikmatu dalatul mu'min, anna wajadaha fa huwa ahqqu biha. Kalma ta hikima ko ta gaskiya kayan mumini ne wanda ya bata. Duk wanda ya zo he mun ga ya baka, he ka karɓa abunka. Sai yanzu muna buƙatan sa abin da ya sauka mu ba mu bashi maudu'i ba, mu bashi topic ba, abin da ya ga ya dace ko me kawai wanda fi fa'ida, ko me fa malam, ko me ba kaidi, mutlaqan ba kaidi, ko me ya faɗa. Yawa, Allah ya datar da shi, Allah ya datar da mu baki ɗaya. Da kasance Sheikh tafaddal mashkuran, Allah ya saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اقتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 25 ne ga watan Shawwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan 6 shekara 2021, a wannan masallaci na Dutsen Tanshi, garin Bauchi, na kuma wato katafaren shishikeken malaminmu.
Dutsen Tanshi, garin Bauchi, Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulu li bima la ya'lamun.
Wato a'a, akar makallawo, ka bari zan yi bayani yanzu.
Don Allah ma ka bari, don Allah straight to the point.
A'a, ɗaya ka ji.
Wallahi na maka afuwa, don Allah ha ma da
Wato akwai a cikin kalman malam ya ce a gabatarwa ya ce mun shek. A iya sani na da kalman shek tana ɗaukan daga cikin ma'anoninta da ya fi bayyana ga mutane ma'ana biyu. Na farko, wanda shekaru suka yi masa yawa, wanda ya zo suratu Hud cewa qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha.
ɗaya.
Sana akwai a suratu Yusuf cewa inna lahu aban shaykhan khabiran. Sana akwai a suratul Qasasi cewa wa abuna shaykhun kabir. To in kuka lura tsakaninku da Allah, idan wannan Shehu da ma'anar tsoho ne, dan Allah wannan kalmar ta dace da ni? Kun ga ba ta daidai da ni ba ko?
Ba ita kuma muke nufi ɗaya, yawa ɗayar muke
Duk da dai shi malam wato kamar da nema wani kirari a Gombe, na ce kura kin ci naki kin ci na dangi kin koma ga cin na bayan Allah.
nufi. To mu
To haka malam yake, in ka kalle shi yanayin jikin yana nuna cewa ta fuskar shekaru fa ya ci lokacin shi yana cin na wasu ba. To sannan abu na biyu, kalmar shek kalma ce da take ɗaukan malami da ya zama mutafannini ya fara karatu kowane fanni fanni, wanda kuma ma'ana tsohon ne kun yadda bata dace da ni ba. Ta wannan janibin idan kun dawo, malamin da ya zo nan masallacin kwana 2 da ya wuce, Malam Abubakar Saminaka, malami na ne, na yi karatu a gaban shi, kuma har gobe inda dama zan koma gaban shi in ci gaba da karatu. To ka gani ɗalibi ne. To sana abu na biyu da nake so in hankalar da ɗalibai, ɗazu nake ma malam wani labari ya manta. A diyar da za mu zama mu da muka taso yanzu, to mu daina rena wanda suka gabace mu a tafiyan nan koya ko muka zama. Domin a shekarun malam ya ga bala'i wajen kira zuwa ga sunna, wanda suke da shekara 20, 25 ba su san me ya faru ba a baya. Har nake faɗa cewa mai muƙama yana cewa falau qablu mabkaha bakaitu sababatan bisuda shafaitu nafsa qabla tanaddumi, walakin bakal qalbi fa hayyaji lil buka buka fa qultu al fad lil mutaqaddim. Kullum falala yana tabbata ne ga wanda ya riga ka fara abu. To wannan shine shekara 20 ko kusan haka na taɓa zuwa nan garin. Lokacin akwai ɗan uwa Malam Nasir Bawa, tare muka zo da shi nan garin. Akwai wani ɗan Shi'a a nan garin, ba sai na kira sunansa ba, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu.
Ya zo ya dinga daddatse karatuttukan malaman sunna cewa wa ke zagin sahabbai. Sai ya zo wata gaba da Malam Jafar yake faɗar wani sahabi ya kuskure, sai ya datse ta, sai ya haɗa Malam Albani, sai ya haɗa. To wannan dalilin yasa tun a wancan shekaran, lokacin ma motar haya muka zo a nan garin, akwai Malam Hudu mai sai da kaset ko. To lokacin muƙabalar da aka yi, Malam Hudu shi ya ɗauke ta kaset ɗin rediyo. Lokacin duk wannan abubuwan na ci gaba ba ma tunaninsa ake, ba su taso ba. So bayan da muka gama wannan munazara ɗin, to na zo hannun masallacin da ni da Malam Nasir ba mun gaida malam, mun yi dogo fiye da shi, amma tun da an samu hinin minar dahar, sai na tuna wa malam daga baya cewa ga abin da ya faru a wancan lokacin. Saboda haka malam malaminmu ne, yana da falala ta sabiƙa a kanmu, dole mu girmama wannan falalar ta sabiƙa. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sani cikin abin da nake wa malam kyakkyawan zato. Allah ka sa zaton da nake wa malam a wajen Allah ya fi haka. Shine yana da inshirahu sadar. Sannan ko ba komai yana cikin wanda suke karfafan mu akan abin da muke da ba mu shawarwari da ganin cewa in akwai abu kaza ba daidai ba ne a gyara, a daidai lokacin da ba ma samun wannan a wajen mafi yawancin malamai. Da yawa suna kallon abin da muke, sun yadda cewa daidai ne, sun yadda cewa eh, kuma mun toshe wa sunna wata ƙofa, amma da abin da za su gani ba za su ga mun yi daidai ba su ƙarfafe mu. In muna buƙatar gudunmawa ba za su iya bayarwa ba, sannan kuma ba za su iya ba mu shawara ba, ballantana kuma a ci abin da yake ba daidai ba ne su yi gyara a kan shi. Wannan duka duk ba ma samu. Saboda haka akar makallahu, muna godiya da wannan karamci da kai mana. Kusan a wannan shigowar da za mu, malam ne kaɗai ya ba da damar cewa yana jin muna shigowa, ya ce a zo masallacinsa a yi karatu. Allah maɗaukakin sarki, malam, ya ƙara wa rayuwarka albarka. Allah ya tsare mana kai ya kuma tsare mana mutuncinka. Wallahi gaskiya abin da ke faruwa yanzu, dole ne ka dinga jin daɗi din da kake aiki na addini, ka ji cewa ga wani can a wani guri zai taya ka aikin da kake, kuma ya shirya cewa zai karɓe ka. Lokacin da a Shehu Usmani ya fara da'awa, ‘yan uwansa Fulani suka ƙi karɓar da'awa. Bayan ya rubuta Risalatun Nasa'i, aka samu wani Malam Mustapha ya karɓi da'awar, har ma ya ɗauki wannan Risalatun Nasa'i ɗin ya mata takhmisi a wannan lokacin. To sanda ake cikin wannan yanayin da su Shi Abdullahi suke ciki, al'amura sun zama abin da suka zama. Wannan Malam Mustapha ana cikin tafiyar haka sai zo sai ya faɗi, sai ya rasu. Shi Abdullahi ya samu kansa cikin damuwa ƙwaran gasken gaske, wajen ya rubuta risala ta rasa, ya aika wa mutanen garinsu. A ciki yake cewa: anar iwa'uka idh araka daru bi fi'aliha min annaha gaddaru, darun yamutu biha habibuka la taran farhan bidarin safuha akdaru. Yace: lakin hada lam yakun bid'an biha, qad mata fiha qablahu al-akhyaru. Yace: wala sawfa tamdi mislahu wa tazuqa ma qad zaqahu al-akhyar wal ashrar. Sai ya ce: wal Mustafa min bainina huwa kasmihi mardiyuna wa aminuna al-mukhtaru, subhana man qad khassahu bil ilmi wat taqwa wa khulqin yartadihi al jaru. Ya ci gaba da yabansa, yana cewa: ana wa uka, lokaci yayi da ya kamata ka dawo ka koma zuwa ga Allah. Id araka daru, lokacin wannan gidan na duniya da take nuna maka, bi fi'aliha, da yawan aikin da take yi, min annaha gaddaru, cewa tana da yawan tadda alƙawari, ba za ta cika ma alƙawari ko ta yi. Yace: a darun ya mutu biha habibuka, gidan da kana ji kana kallo masoyinka lamba ta ɗaya wanda ka fi ƙaunarsa sama da kowa, kaga ya faɗi ya mutu. Sai ya ce: la tarun farhan bidarin, kakka nemi farin ciki na dindindin a gidan da safuha, tataccen ruwanta ma aka daru gurɓatacce ne. Sai ce: to lakin na hada, wannan abin da ya faru na mutuwan Malam Mustapha, lam yakun bid'an biha, ba shi ba ne farko. Kad mata fiha qablahu al-akhyaru, gabanin Malam Mustafa zababbun bayan Allah nawa ne suka mutu suka koma zuwa ga Allah. Sai ya ce: wala sawfa tamdi, To kai da kake saurare na, da sannu zaka shuɗe, zaka tafi lahira. Wata zuƙu kuma sai ka ɗanɗani misla kwatankwacin abin da nagartattun mutane da asharare su ma suka ɗanɗana. Ya zo yana yaban Malam Mustapha, ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya keɓance Malam Mustapha, ya ba shi ilimi, ga tsoron Allah, ga ɗabi'ar da kowa yana santa. Ya ku duba ku gani irin wannan yaban da fatan alheri tsakanin du'atu wani lokaci ya yi ƙaranci. Wani kawai inda ya buɗe baki to sharri zai ƙulla ma. To shi yasa ya je can ƙarshe cikin abin da yake faɗa na damuwa yake cewa laqad faqadtu akhan habiban nasiran, na rasa ɗan uwa masoyi mai taimakon addini, idh a'awazal ansaru, lokacin da masu taimakon addinin suka yi karanci. Yace khillan saduqan la yaribuka fi'luhu wa maqaluhu yaktaru ma taktaru. Abin da ya faɗa kenan. So kaga kenan muna jin cewa ga wani zai ƙarfafa mu akan abin da muke, dole ka ji cewa in dai zuciyarka lafiya lau take, ka ji cewa eh ka samu dan uwa a addini. Amma da an ce wani ya fito daga wani daga ka ji cewa ai bai kamata a samu haka ba, ai kai kaɗai kamata a ci gaba da ji a gari. To Allah ya kiyaye, zuciyar ta riga ta samu matsala ne, sai dai da hali kawai. Sannan kuma maganar da malam ya faɗa, ya ce abin da ya shafi munazaratu, wannan haka yake. Da haka akwai marasa kunya da suke tasowa yanzu. Wasu ma yanzu an shallake matakin da ba ma mu muke tanka musu ba, ɗalibanmu muke bari da su. Yawa. Kuma muna sake aika saƙo daga wannan makaranta babba, don na san ina garin Bauchi ne, ko kuwa na san ina wannan gari ne na Bauchi, kuma muna aika musu saƙo da kyau su ji. Lokaci ya yi karantar da aƙida da mutanen mu aka yi rauni, shi ya bayar da dama wasu abubuwa da dama suka dawo. Kuma wallahi kamar yadda na faɗa a garin Gombe, dole ne din da Ahlus sunna suke farko tukunna abu mafi muhimmanci shine karatun aƙida a gurinsu. Duk abin da ba wannan ba to ya zamanto taba'un ne gare shi, amma aƙida shine farko. Da haka lokaci yayi, kamar yadda malam ya faɗa cewa taron jama'a in dai taro ne na marasa gaskiya, duk taron su ba abin da za su ma. Annabi Ibrahim ya lokacin da duk duniya shi kaɗai ne musulmi. Shi yasa kuma daga ƙarshe Allah ya ce wa hajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadani wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'an wasi'a rabbi kulla shay'in ilman afala tatadhakkarun wa kayfa akhafu ma asharaktum wala takhafuna annakum asharaktum billahi. Ta yaya zan ji tsoron ku bayan ku kuna shirka da Allah? Wai mutum gingime man mushriki kawai yana ganin tarin tilin rigar da ya sa da rawanin, wai shi zai sa in ya zara ido a ji tsoronsa. Ta yaya za a yi haka? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka in kana Ahlus sunna, daga lokacin da kaga ka fara jin tsoron mutumin da ba kan sunna yake ba, ka binciki imaninka da alaƙarka da Allah, lalacewa ce ta same ka. Wannan shine, amma ba wani dalili da zai saka da tsoron wani mutum, babu, ba wannan dalilin. Saboda haka lokaci yayi, abin da kawai Malam Muhammad, Malam Abdulwahab ya faɗa a cikin Kashfu Shubuhat, ya ce innamal khawfu alal muwahhid alladhi yasluku at-tariqa wa laysa ma'ahu sila. Zaka shiga hanya, zaka yi rikici da abokan gaba, ga makami a hannunsu, babu makami a hannunka, dole za su yi maka illa. To kuma makamin kenan karatu shine matakin farko. Da haka wannan da'awa yanzu ta sunna tsab mata shiri. Yawa, duk wani wanda ake ganin isasshe ne a nan ƙasar yanzu, to mu a gurinmu bai isa ba in dai ya sauka daga kan sunnar Manzon Allah. Kuma kowaye mana iya ja da shi. Za ka iya zuwa ka ce ka fi mu karatu, ka fi mu sanin ka'idar Larabci, duk mun ji, amma baka isa ka fi mu gaskiya ba. Kuma in ka ja muka ja, wallahi ƙar za ka yi.
Yawa, yasa wasu yara za ku ga watakila wasu ma an ce a nan garin suke marasa kunya, wayannan ko ta su ba ma yi dan ba su isa ba. Dan akwai wayanda suke ɗalibai ne namu a mustawar karatu sun fi ƙarfin su, ba sa iya tattaunawa da su. To wanda bai iya tattaunawa da ɗalibin ka, ka tsaya ka tattauna mai da shi, mai za ka tattauna? Sai dai a jira a kabira mujrimi hasa fito, shine kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. ‘Yan uwa, abinda malam ya ce a yi magana akan duk abin da ya samu, sai na zaɓi kawai a takaitaccen lokacin da muke da shi mai magana akan asbabus sa'ada wa sifatu ainihin wato as-su'ada, sababin da ke sa ɗan adam ya samu arziki a lahira, sannan da kuma sifofin masu arzikin. Zan faɗa sai ka auna kanka ka kana cikinsu. Allah ya faɗa mana a cikin suratu Hud lokacin da ya koro labari na annabawa, ya ce zalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Allah ta'ala ya faɗa mana yake cewa zalika min anba'il qura. Wannan labari ne Allah ke baka na wasu garuruwa da ya hallaka. Naqussuhu alayka min anba'il qura minha qa'imun wa hasib. Mun baka labari a ciki akwai garin da mun karya shi, akwai wanda mun bar shi a tsaye dan wa'azi. Da Allah ya gama sai ya ce wa ma zalamnahum, mutanen nan ba zaluntar su muka yi ba, walakin zalamu anfusahum, sai dai su ne suka zalunci kansu. Fama aganat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma ja'a amru rabbik. Duk wanda suke riko da shi wanda ba Allah ba bai musu amfani ba lokacin da Allah ya turo azaba. Shi yasa ya ce wa ma zaduhum ghayra tatbib, ba abin da ya kara musu in ba tabewa ba. Sai ya ce wa annabi wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura. Haka rukon Allah yake dama in ya kama mutanen wani gari wa hiya zalima, alhali mutanen azzalimai ne, sai ce inna akhdahu alimun shadid. Sai ya ce wannan labarin da ya bar inna fi zalika la aya, a ciki akwai abin lura, amma gawa liman khafa azaba al-akhirah, ga wanda ke jin tsoron abin da zai faru na azaba a lahira. Ita kuma lahiran nan Allah ya ce zalika yawmun majmu'un lahun nasu, Rana ce da za a tattara mutane. Wa zalika yawmun mashhur, ranar da za a halatto da kowa. Da haka Annabi ya ce: "Man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu." In kana so ka haɗu da Allah, Allah shirye ki yana so ya haɗu da kai. In ma baka so, to ko baka yi shiri ba sai ka tafi lahira, tunda inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan madakata yana jiran kowa. Da haka sai Allah ya gama, sai yake cewa: "Ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud." Ba ma jinkirta wannan wunin sai ga wani ainihin wato ajali wanda yake aka addada shi. Sai ya ce wannan shine yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi izni. Ranar da duk za mu tattara gaban Allah, babu wanda ya isa yi magana sai an ba shi izini. Wani ya zo ya ce maka wai ga abu kaza, in an karanta, in an je lahira baka shiga aljanna baka ci kwalas, ko ana zaka gan shi uhu. Allah ya ce fa minhum shaqiyyun wa sa'id, saboda cikin mutanen duniya in an haɗu gaban Allah akwai matsiyaci. Babu tsiya a lahira irin aji kuma a kalle ka a ce ka tafi wuta. An gama, ƙarshen tsiya kenan. A je lahira Allah ya ce mutum ya tafi wuta. Wa sa'idun, sannan akwai masu arziki. Allah ka sa muna wannan ɓangaren, Allah ka sa ba ma wancan ɓangaren. Allah ya ce fa ammal ladina shaqu, amma wanda suke matsiyata ne a lahira, fafin nari lahum fiha zafirun wa shahiq, suna cikin wutar tattare ita akwai ruri, kuma za su dawwama a cikin ta ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk, saboda inna rabbaka fa'alun lima yurid. Allah yana aikata abin da ya ga dama. Sai ya ce amma wa ammal ladina su'idu fa fil jannati, wanda yake ma aka azurta su suna cikin aljanna, Allah ka sa muna ciki, kuma za su dawwama a cikin ta ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Sai ya ce ata'un ghairu majuz, wannan kyauta ce wacce babu yadda za a yi ta yanke. To wayannan asbab din ne nake so in faɗa. Al-Imam Shafi'i yana faɗa cewa tarjun najata walam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabusi. Kana so ka tsira sannan baka kama hanyar tsiran a lahira ba, a duniya ba. Tunda kake nan a Dutsen Tanshi kana zaune nan, titi ne ko hanya ce? Ka taba ganin kwale-kwale ya biyo ta nan gudun wuyu ya gita da gudu? Saboda ba hanyar shi bane. To baka kama hanyar tsira ba a duniya, kuma kana so a je lahira ka tsira. Wallahi akwai abin da ya faru a Saudiya. Daga nan na gane cewa duk mutumin da ya kuskure ya saki sunnar Manzon Allah, ya saki hanyar Annabi, sai ya sha wuya a lahira. Mun zo mun yi jifa ranar yawmal hajjil akbar, ya kamata mu koma masauki, daga baya mu koma Makka mu je mu yi dawafi, a je a yi sa'i. Sai aka ce a'a, muna tare lokacin da su Dr. Mansur da su Mal Abdulwahab. Sai aka ce kai a wuce Makka. Sai muka wuce Makka, aka je aka yi tawafi, aka yi sa'i, aka yi komai, sai aka dawo. Da za mu dawo sai muka ga wani, na ma tana ɗan nan garin ne ashe. Wala mun ɗauka ya san hanya, sai muka sa shi gaba, ashe malam bai san hanya ba. Muka yi ta fafata tafiya, sai gashi inda muka bari da asuba ranar da za mu taso daga ainihin wato Muzdalifa mu zo, sai gashi mun dawo gurin kuma. Da na lissafa mun yi tafiya ta kai wajen ta awa 10 sha wani abu, an saki hanya. To kaga wannan a duniya fa kenan. Ka kuskura ka tafi lahira ka saki hanyar Annabi, ai ka gama yawaye. Amma za ka ga kamar yadda ake cewa wai kullun yadda wasu lambilaila, kowa zai zo yana da awan cewa shi masayin Laila ne, amma da za ta miƙe ce magana, za ta faɗa ta ce duk masu da'awar santa ƙarya suke, ba ta da alaƙa da kowa. Ku duba mana wayannan marasa kunyar, yadda na faɗa a Gombe, yadda suke da'awa da tutiya ta san Manzan Allah, kullun cewa Annabi nasu ne. Mu kuma da suke jifa kullun da cewa mu ne maƙiya Annabi, ba ka suke ce mana ba? Amma sai gashi malamai sun yadda cewa san matan Manzan Allah da san sahabban Manzan Allah yana daga cikin alama ta ƙaunar Manzan Allah. Ku bincika shafin Sarki Zaki, za ku ga abin da ke faruwa. Babu wani a cikin waɗannan mutanen da aka taɓa zagin wani sahabi a shafin ya zo ya kare shi.
In dai an zagi sahabi ko matar annabi, to mu za mu zo mu kare su. Su in kaga sun rugo da gudu, to an taɓa wani shehi ne. Yanzu nan za ga sun rugo da gudu, maulana, maulana, wallahi su wallahi ba yadda za a taɓa maulansa a ƙyale lafiya sai sun wai sai ka ga mutum ya fito bejin kunya yana cewa wai abin da ya fito daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na addini, ga wani mutum da aka haife shi hijira na da shekara 1150, wai abin da ya fito daga bakinsa wai ya fi na annabi daraja. Sannan mai wannan maganan kuma gobe ya kalle ka saboda tsabar rashin mutunci ya ce wai kuma kai ne maƙiyin annabin. Yau wannan maganan kuna ganin inda ɗan izala ne ya faɗe ta, ba wannan a zamanin nan ba kwata-kwata. Na faɗa masa na ce duk rigingiman nan fa da ake ta yi, duk rigiman nan da ake ta yi gabaki ɗaya fa, Shehu Tijjanin nan fa Muhammad bin Abdul ya riga shi zuwa duniya da shekara 35 ba. Amma yadda ka san ya zo zamanin magabata, har a samu wasu marasa kunya a cikinsu wai suna comparing ɗin Shehu Tijjani da al'imamu Maliku da Shafi'i, har wani mara kunya a cikinsu ya zo yana cewa da sunan ko menene ma. Ai shi yasa nake ce musu in zan taka na san wa zan taka, ba ƙananan ba. Yana cewa wai su Maliku sun koya wa mutane tsarki ne, amma shi wai wannan ya zo da gyaran zuciya ne. Ma'ana su har suka karantar da addini suka koma ba su koya wa mutane gyaran zuciya ba, tsarki kawai suka koya wa mutane. Haka suke faɗa da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yin irin waɗannan maganganun. Allah ta'ala ya shiryar da mu. In ba manta ba, rigima ta farko da muka fara ɗaukowa da su ita ce maganar ana ganin annabi ƙuru da ƙuru. Saboda duk waɗannan iya shegen fa sun riga sun gane cewa na ɗauko gaɓar da ana karya ta, shikenan. Duk maganan cewa wannan ɗariƙar, ina wannan maganan ne saboda ina garin Bauchi ne, ko kuwa? Don maganan wannan ɗariƙar fa gabaki ɗaya fa yadda suke cewa mutane sababbi, ita ma yaushe ta zo? Shehu Usmanu bin Fodiyo, Muhammad bin Abdullah ya riga shi zuwa duniya da shekara 52, amma mutanen ma tarihi ba kowa ya san haka ba. Sai kullum ake tuhumar mu wai mu ne muka zo da sabon addini, su kuma suna kan addini wanda yake shine alƙadim, da ɗaɗɗan addini. Mu ne muka zo da sabo, su suna kan tsoho. Haka ake faɗa. Saboda haka na sha faɗa wa wasu mutane, na ce maganar banza ce. Duk wanda ya ce maka wai da annabi da Shehu Tijjani an haɗu ya ba shi wani abu, ka ce masa ƙurunguskan kusu. Da wannan maganan ma gane gatanan gatanan ku. Ai kun ji a debate ɗin da muka yi da ɗaya daga cikinsu, lokacin da na ce masa ya kawo cikin Alƙurunin Mufaddala, ga Anas ɗan Maliku yana cewa ƙalla lailatun ta'atini, dare kaɗan ne ke zuwa wa Anas ɗan Maliku kusan kullum ya kwanta sai ya mafarkin ya ga manzon Allah, amma bai taɓa cewa sun haɗu da annabi a wani guri ba ya ba shi wani abu. Amma yanzu ku duba yadda annabi ya arha. Wani ma ka je gurin shi kana zuwa sai ce maka yanzu manzon Allah ya sha kwana. Yanzu nan suka ga mutum shinkafa da wake, yanzu ya sha kwana. Ayya, ai da ɗazu ne wallahi da ka gan shi. Kowace yarinya ta miƙe ta ce annabi ya zo gurinta, wata ma ta ce annabi ya rungume ta, wata ma ta ce tun da take bata taɓa jin abu mai daɗi ba irin lokacin da annabi ya rungume ta. Kuma sai su zo dan renin hankali suna cewa wai wannan abin bai littattafansu. Gashi a cikin diwani a gurare Shehu Ibrahim yana cewa ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqazatan bi Farisa, na ga annabi kuru da kuru a Faransa. Wai har sai da ya dinga tambayan mutane hal zakal mahallu mahalluhu, wai yana tambayan mutanen Faransa wai dama annabi a Faransa yake. Duk inda ya je a Faransa sai ya ci karo da annabi. Ƙasar da aka fi ɓatanci ga annabi wajen zagin shi da yi masa kato, wai a can ne yake ganin manzon Allah. Ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kha'inatil mukhallas, haka yake faɗa. Eh, gashi nan haka zaka kawai yana cewa ya ga manzon Allah, ya ga manzon Allah. Saboda kaiwa annabi ya zama abun wasa. In an yi magana sai su koma su fakewa hadisin man ra'ani fil manami fa sayarani me. Amma kuma ba wani wanda ya taba ganin sa a cikin wancan karnin.
Kiri da muzu ya bashi abu ya zama addini, sai su fa khalafa min ba'dihim khalfun. To wannan maganan ƙarya ce, kuma na rantse da Allah, wallahi ko Shehu Ibrahim ya dawo duniya da za a tattauna da shi, wallahi ba zai iya kare wannan matsalar ba. Wallahi ko shi wanda suka ci ya zo da ɗariƙar ya dawo duniya, na rantse da Allah ba zai iya kare wannan matsalar ba. Shi yasa za ka ga kullum ka ce musu waye magabacin ka, sai dai mutum ya zare ma ido kamar ya magabaci. Wai yana ganin cewa addini wai ba dole ba ne sai magabata sun yi sannan za a yi. Kuma ko a cikin ɗariƙun ku duba yadda suka ɗauko ɗariƙar su suka ce ita ce mafi falala. Ko waye ya ce mafi falalan? Oho, maganan cewa shi jikan annabi ne, wai fa sun haɗu da annabi da shi ne ya ce anta waladi haƙan, anta waladi haƙan, anta waladi haƙan, wai shi kenan ya zama jikan annabi. Haka saboda rashin mutunci, wai sai gashi wani yana ƙoƙarin ya comparing ɗin wannan ya ce wai ya ma fi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana ciki, maganganun suna nan da yawa. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Wannan shafa wanda muka yi karatu tare da su, tunda wasu a cikinsu ba su ma san cewa ɗariƙar nan na yi ta ba, ba su sani ba, sun ɗauka kawai tare nema abin daga sama. Na ce musu, kun ga mu mun fita, to tunda mu mun fita ku kuna ciki, to ku tashi ku gyara kayanku. Wannan abin da ake na shirme a bari da sunan ɗariƙar nan. Mai karatun ƙur'ani daga bango zuwa bango, waya bakin wata bishiya mai kama da alilluba, a nan suka yi karatun. Annabi ne yake zuwa yana koya mai karatun tun daga fatiha hannunsa. To mutanen da annabi ya koma haka a gurinsu, wai da sunan falala, da sunan sun kai suna da wani matsayi a addini, gobe kuma su ne wani zai kalle ka ya ce maka kai maƙiyin annabi ne, kai baka san darajar annabi ba. Haka zai faɗa maka, haka za su, haka suke faɗa. Saboda haka wannan matsalar tana nan, kuma wallahi haka za mu ta surfafan matsalar nan nan gaba sai an kai ba wanda zai iya fitowa ya ce wa wani shehi sun haɗu da annabi ya faɗa mai wani abu. Kai kanka sai ka ji kunya fito da magana. Na zo duk wanda na buga ma waya a cikinsu sai ya kawo min uzuri, ya ce akar makalla ka san abubuwan sai a hankali. Duk wanda na buga ma waya a cikinsu wanda na san mun yi karatu tare sai ya kawo min uzuri. Na ɗauko littafin Taqiyuddin Hilali, Alhadiyatul Hadiya, na sa. Ashe malam ban sani ba, na taro bala'i. Ina saka karatun nan cikin gida Najeriya da waje, sai gashi sama da wajen mutum 10 sun taso, kowa ne yake waraddi. In banda mun yi sakaci, yaushe ma wayannan mutanen ai kullun kare kansu ya kamata su, ba mutum ya ga cewa yayi wani karatu ba da zai faɗi wani abu wanda zai wai a addinin musulunci. Haka aka yi. So wannan karatun ba mu fasa ba, tare da tahaddi da komai mun ci gaba. Sai da muka yi kaset 290 muka sauke littafin. Aka kawo min littattafai da yawa daga Misra. Nan da wani ya ga ina ɗaɗɗaga, wannan shine littafi kaza cikin littattafansu na sufaye, sai wani ya turo wa Malam Usman sako, wai me nake nufi? Na ce karatu nake nufi, zan ci gaba da yi. Ke yasa ina gama na ce a nemo littafin Tambihu Ulil Albab, littafin Malam Habibu muka saka, kuma kafin in gama zan saka wani. Yawa kuma malaman ga sunan ga ga su, duk wanda zai iya kare abin ya kare, amma ta ƙananan ba su muke ba. So muke ne mu a samu wani babban da in aka buga da shi daga ran da ya je ƙasa to shikenan komai ya je ƙasa. Haka muke so, amma ba ƙananan yaran da zaka zo kana abin nan ba. Ku zo kullum ku ta kurin arabiya, in an ce wani bai iya larabci ba, kuma kanku larabcin nan ba iya shi kuka yi ba. Barazana ce kawai, ba larabcin suka iya ba, su ma barazana ce kawai. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Ababen da suke hana ɗan adam ya samu arziki a lahira, abu na farko shine kafirci da Allah, wanda wannan kafircin ne muke ta ƙoƙari mu yaƙi mutane, mu hana ainihin wato mutane shi. To kai iya ƙoƙarin ka, duk abin da aka ci wannan kafirci ne, ka nisanci wannan abin. Allah ta'ala ya ce wa man yurid an yudillahu yaj'al mai
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Allah ta'ala ya faɗa cewa man yurid, duk mutumin da Allah ke nufi an yudillahu, ya batar da shi, ya ja'al sadrahu, Allah yakan sanya kirjinsa ya zamanto dayyiqan harajan, yana da takura da kunci, ka annama yas'adu fis sama'i, kaman yana hawa sama. Akwai wani farfesa da muka yi magana da shi a harkar medicine, ya ce min, wala malam, na karanta Qur'ani, na karanta wannan ayaci, amma ban taɓa gane mai Allah ke nufi ba. Duk zuciyar da babu musulunci tattare da tasirin da na hau gidan sama mai hawa 10 a ƙasa, na ji irin hakin da nake da wahalar da na sha, lokacin na gane duk ƙirjin da ke babu musulunci a cikinsa haka yake ɗauke da matsala. Allah ya kiyaye. Abu na biyu shine amalul ma'asi, aikata saɓan Allah da manya-manyan laifuffuka ɗaya ne daga cikin abin da ke hana mutum samun arziki a lahira. Kai iya ƙoƙarinka gurin abin da aka ce saɓan Allah ne ka nisance su. Abu na uku, akwai alhasadu, hassada, da kuma tsananin kishi ma akan hassada ɗin. Hassada al'amarinta yana da hatsari ta yadda za mu ga cewa Allah sai da ya umarnin cewa mutumin da yake hasidi ne, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharri gare shi, sharrinsa. Wa man sharri hasidin, daga sharrin mai hassada lokacin da zai hassada. Lokacin da na je makarantar malam da wasu abubuwa da nake gani, na gane cewa wala karama kallahu, duk mutumin da bai jin tsoron Allah sai ya kulla ma sharri. Duk wanda in ka ga mutum wallahi bai kulla ma sharri ba, to zuciyarsa lafiya lau take. Amma wallahi duk mutumin da bai jin tsoron Allah sai ya kulla ma sharri. Kuma dama na daga cikin babban ƙalubalenmu akwai matsala ta hassada. To ba za ka zauna lafiya ba sai ka yi ƙoƙari kana ɗalibin karatu ka nisanci hassada. Duk abin da Malam Sheikh Malam Idris Abdulaziz ya zama a duniya, shi bai isa ya mayar da kanshi ba, Allah ne ya mayar da shi. Daga lokacin da kake ganin ai bai kamata ya zama ba, ayya, ka ɗauko rigima, ka ɗauko rigima. Kuma wanda ke sawa a zaman ba zai fasa aikin shi ba sai yayi, kai ne zaka wahala. So mu yi ƙoƙari muna ɗaliban karatu mu nisanci hassada. In ka dace ga wani ya fito ta can yana da gudunmawar da zai ba addini, ko haɗa hannu da shi, shi ya taimaka, kai ka taimaka, don a samu a kai addini zuwa ga tudun mun tsira. Abu na huɗu, akwai ainihin wato alhiqdu wal gillu. Gillu, haɗiye mugunta a zuciya, ina jiran kawai in samu wata dama in maka kwab ɗaya. Ba a buƙatar wannan. Wannan shine dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa cikin addu'ar da za mu yi mu dinga cewa wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu walladhina min
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Kun ga Allah ta'ala sai ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, wanda za su zo bayan su sahabbai. To Allah ya sa na aiki ya sa ka shine ya na rabbana ghfir lana, Allah ka gafarta min, sannan ka gafarta mu ƴan uwanmu da suka riga mu zuwa lahira da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, Allah kar ka sanya gillu a zuciyata akan mutanen da suke masu imani ne. To sai ka yi ƙoƙari ka nisanci wannan, sannan za ka zauna lafiya. Sannan abu na biyar akwai alghadbu. Duk fushin da za ka yi wanda ba saboda Allah ko addinin Allah za ka yi ba, to ka nisanci shi. Mu guji yin fushi saboda an taɓa mu, ba an taɓa addini ba. Galibi idan mu aka taɓa mu dinga yafiya mu kau da kai, amma in addini aka taɓa za ku ga fushi duk yadda ya kai ga fushi ana maka uzuri. Ba fushi ba ne yasa Annabi Musa ya ɗauki littafin Allah ya jifa da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce falamma raja'a Musa ila qaumihi.
فلما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Me ya ce masa?
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
A suratu Taha Allah ya ce masa wa ma a ajalaka an qaumi.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Kun ji abin da Allah ya faɗa. Ya dawo gadbana asifan. Dan me hankalinsa ya tashi? Ya ban mutane akan tauhidi. Ya je kafin ya dawo an samu wani ya jirkice aqidar, ya ɗora su kan abu mara kyau. Wannan tsananin fushin ne ya sa wa alƙal alwa, allunan attaura da idawo da su ya jifa da su. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, ya kama kan dan uwansa Annabi Haruna yana jinsa, har yake ce wasa kakkasa makiyasi mana dariya. Abin da ya faru kenan. To shi yasa za mu ga Allah ya yaba ma masu irin wannan sifan a Qur'ani, wanda suke haƙuri su kau da kai akan abubuwa. To mu nisanci yin wannan. Sana abu na shida akwai azzulmu, zalunci. Zalunci da dukkan nau'i nau'insa, wanda gashi nan ya mamaye ƙasar nan, ya hana ta zaman lafiya. Asasi na zalunci akwai na ƙasa, akwai na sama, akwai na tsakiya. Abin da ke faruwa yanzu, wani gurin ya fi wani gurin. Kuma kai magana abu ya zama matsala, kai magana ka shiga cikin barazana, kai magana wasu su taka a target, suna ganin ka zama musu matsala. Sannan abun bakin ciki, kullum kukan da nake yi da shi, idan a garin Bauchi wani abu yana faruwa na ɓanna, maimakon a samu kaso 8 na malamai na magana, idan biyu ba su yi magana ba sai a yi musu uzuri, an samu fardu kifaya. Amma watakila za ka samu kaso 2 ne ke magana, 8 kowa ya ja baki ya shiru. Ni na san matsalar da muke fama da ita, saboda in aka ce ɓanna na faruwa, 8 sun yi magana, biyu dan ba su yi magana, wato in za ka ce za ka sa target za ka rasa tuwa za ka saka, dan masu magana suna da yawa. Amma in aka bar mutum ɗaya biyu ana iya lissafa adadin masu magana, to shikenan za su zama target. Sai ce bari mu kai kan wani tun da shi ne matsalar, in mun gama da shi an riga an lissafa adadin. Ga matsalar tsaro nan, abubuwa sun zama abin da suka zama. Wanda ya kamata su tashi su yi magana ka ji muryar su, ba za su yi magana kan matsalar nan ba. Mun Allah ya sani mu kuma mun yi magana a kanta, mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana a kanta. Ka gani ya ƙasan nan kullum abubuwa lalacewa suke, kuma asasin su zalunci ne. Kuma wallahi tallahi ba za a zauna lafiya ba in ba asasi na adalci aka dawo ka gina ba. Ta yaya za a yi wani ya zo ya kwashe abin da mutum miliyan 10 za su rayu shi kaɗai? Wanda ya saurari program ɗin da muka yi da Dr. Yahuza, wannan fulanin da ake ta kuka da su tare da ba ma goyon bayan abin da suke yi, tunda ta kai ga rashin mutuncin yanzu har makarantar islamiyya a Kagara ta gina, kowa ya gani. Masallaci bai da alfarma a gurinsu. Ina ne islamiyya ba ta da alfarma a gurinsu. Amma wannan abin asali mai haifar da shi? Zalunci ne haifar da shi. Dr. Yahuza koro bayanin asalin abin da ya fara, ta ina ne tushen rigingimin nan duk suka taso, ta ina ne? Zalunci ne. Gashi nan kana gani, ka je ka yi karatun boko, ka yi digiri, ka yi masa, ka zama farfesa. Ɗan ƙaramin yaro wanda ko firamare bai yi ba, ballanta na sakandare, sai ya zo ya tara hanya ya hana ka wucewa, sai dai ka hau ta sama ko ka je ka bi jirgin ƙasa. Haka ake yanzu. A ɗauki mutane matasa gashi nan aiki wanda za su iya.
Abin da ya kamata a ba su wani ya kwashe. An zo an kawo wasu ƙa'idoji na ma anzalallahu biha min sultan. An ce sai kana da English, sai kana da maths. Su kuma yanzu waɗannan da suke harba bindigan nan a daji, ko wani bai sani ba, kuma gashi yana harba bindiga, ba abin da ya dame shi da wata English ko mathematics, sai ya ci ta sannan zai harba bindiga. Ba abin da ya dame shi da wannan. Yanzu kwanan nan hankalinku ba zai tashi ba, ɗan ƙaramin yaron da aka nuna yana iya sa magazine na bindiga ya cire, ga yadda za a yi harba ta. Ɗan ƙaramin yaro. Eh, na sha faɗa, na ce yanzu duk wanda ya kalli ƙasar nan, kaso 100 cikin wanda suke riƙe da madafun iko yanzu a Najeriya, 80 a cikinsu wallahi iyayensu ba su kashe musu kuɗi ba suka yi karatu. A makarantun gwamnati suka yi karatu, lokacin gwamnati komai kyauta take musu. Sai suka zo suka raba Najeriya, sai ta zama gida uku: sama ya yi faɗi, ƙasa ya yi tsukuku. Aka raba ta masu kuɗi, masu mulki, ya ibadiyar lazina amanu. Idan familinku masu kuɗi ne, to so ake duk wanda ya tashi a familin a mai kuɗi zai tashi. Idan familinku masu mulki ne, to duk wanda ya tashi a yallaɓai zai tashi. Sai suka kashe makarantun gwamnati, sai suka yi nasu na kuɗi. Yanzu nan wajen duk wanda ya gama firamare shekara 20 ko sakandare shekara 30, idan ya koma yadda ya ban makarantar ba haka zai same ta ba, zai sa makarantar ta ci baya. Da watakila kuna sanda kuke karatun akwai bencina, akwai allo na rubutu, akwai waye. Yanzu ka dai ka samu ɗaliban a ƙasa, malamin yana zaune a gindin windo. Wata makaranta in ka zo wucewa ka ganta kaman aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Haka zaka ga makarantar ba. Ka gani, duk wanda za a ɗaga sai ya ce maka ɗansa yana Ingila yana karatu, wannan yana Safuro, wannan yana China, wannan yana wata tsiya, wannan yana wata tsiya. Sai da dinga nuna maka su cewa gashi nan sun kammala karatu. Shi yasa kafin wannan lokacin za ku ga jami'o'in Najeriya ne kaɗai sai malamai su daka yaji buhu 1.5 su tafi yajin aiki, sai sun shanye shi kafin su dawo. Saboda wanda suke karatu a makarantar ba 'ya'yansu ba ne. Don an rufe makarantar an daina karatun, suna da hasara ne? Ba su da hasara. A gani, ku kalli abin da ke faruwa a jihar mamana. Wannan abin yana damuna. Yanzu bana a ƙarƙashin organization ɗin mu akwai adadi na yara da muka yi niyyar mu ɗauke su karatu, inda a tsarin kuɗin registration ɗin duk shekara 20,000 da wani abu ne, har su gama organization ɗin ce duk shekara za ta biya musu kuɗin makaranta. Yara ne masu hazaƙa, masu ƙwazo, suna da manufa, amma fala nasira lahu, ba wanda zai taimaka musu. Kwatsam sai muka da an ci abin 20,000 da wani abu ya koma ƙaranci ₦150,000. Sannan kuma science class daga ₦300,000 abin da ya sama. Yanzu suna nan mun aji, ko mutum ɗaya ba za mu iya ɗauka ba. Yanzu muna kici kici ne ma, wanda suke shekara ta uku za su tafi ta huɗu. Yaya za a yi mu samu kuɗi a biya musu don kada in karatun ya tsaya? Ba yadda za a yi. Sannan kuma malamai a jihar sun san abin da ya faru, amma duk malaman kowa ya ja bakinsu ya yi shiru, saboda suna ganin watakila shi tunda yana da abin da zai shi kenan. So sai ya zamanto ba kowane irin abu ba ne muke yin magana, saboda akwai abin da za ka yi magana baka da wanda zai taimake ka. Wani ma da sunan malantan shi zai je kulla ma shari, ai wani fitinanne ne, bai san zaman lafiya, ai kaza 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 kaza, saboda yana neman shiga, yana neman kaza, yana neman kaza, haka za a yi. Sai yanzu wayannan yaran suna nan. Kaga kuma wallahi wani in dai bai ci gaba da karatun ba, dama wani da aka samu ya tafi je karatun, wani yana fasa karatun to kuma zai zama ma al'umma matsala ne, zai zama mata matsala ne. Haka ake fama, haka ake ciki. Suka zo suka kashe asibitocin gwamnati, suka yi nasu private school, private hospital. Duk mafi yawancin mu nan yanzu, duk wanda kaga ya je asibitin gwamnati, mafi yawanci sai dai in ba ka da yadda za ka yi kaje. Amma in kana da yadda za ka yi, ko ciwon kai ka ji, to Indiya za ka yi. Akwai wani farfesa ne kan harkar kiwon lafiya, matarsa ba ta da lafiya, aka rasa gane mai ke damunta. Da aka rasa gane mai ke damunta, Ya je ya ɗauko farfesoshi 'yan uwansa guda biyu. Aka zo malam, sai da aka rubuta littafi akan rashin lafiya ta wajen shafi 300 da wani abu, ana binciken wai mai ke damunta. Malam, ciwo ya ƙici ya ƙicin yawa. Suka zo aka bar nan ƙasan aka yi Indiya da ita. Suna zuwa Indiya, a cikin awa 3 ko ƙasa da awa 3, a fallon takarda ƙwaya ɗaya suka ce ga abin da ke damun matan. Amma na ce to wai to me ke faruwa a ƙasan nan? Akwai ƙarancin iya aikin ne ko akwai ƙarancin kayan aiki? Ya ce wala malam, duk akwai matsala. Na je wani gari cikin jihar Zamfara da daddare, wani bai da lafiya, aka kawo shi asibiti. Asibitin gwamnati ba wuta, asibitin gwamnati ba mai babu, babun ta yawa. Da daddare janareton da za a tayar babu. Bai da lafiya, aka zo cikin duhu aka kwantar da shi kan gado. Ashe akwai katuwar kunama akan gadon, aka kwantar da shi a kanta, ta dinga harbin mutumin nan. Gumi yana keto mai, ana cewa ai zafin zazzaɓi ne. Ashe ba sani ba akan kunama aka kwantar da shi. Nawa ya sha faruwa a ƙasan nan? Sai an shiga ɗakin tiyata za a wa mutum operation, a ɗauke wuta kuma babu janareto, wani sai dai mutu haka. Haka ba ake da sun dawo a gina asasi na adalci a ƙasa, kowa sai ya zauna lafiya. Amma bayan da za a yi abu zalunci ya mamaye al'amura kuma a zauna lafiya, ba zai taɓa yawa ba. Wallahi Fulanin nan abin da suke ba sa kyauta, ba daidai ba ne. Allah ya sa saƙonmu ya kai su ji tsoron Allah, su gane cewa abin da aka yi musu na zalunci ba ma goyon bayan su. Su ma bai kamata su rama zalunci da ɓannar da tafi ɓannar da ake musu ba, bai kamata ba gaskiya. Amma asalin ababen nan ta'asisin su aka yi, kuma rashin adalci ne ya assasa su har suka zo suka zama abin da suka zama yanzu, har suke so su gallabi mutane. Allah ya kiyaye. Abu na bakwai shine alkhawfu min Allah azza wa jalla, jin tsoron Allah. Sana abu na takwas akwai attasha'um, camfi. Kakka zama mai camfi. Wannan alkhawfu min ghairi Allah azza wa jalla shine na bakwai. Duk wanda ba Allah ba, kar ka ji tsoron sa, ba abin da zai iya ma. Shi yasa kaga a wajen ɗauri Allah ya kawo wata ƙa'ida ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala yusi wasaqahu min
ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Kun ga a wajen ɗauri sai ya ce wala yusiqu. Idan Allah zai ɗaure ka, ba wanda ya iya ɗauri irin nasa. Ta yaya? Idan ya sa ka wuta sai kuma ya kashe mutuwar, ka buƙaci ka mutu kuma baka isa ka mutu ba. Amma idan ɗan adam ne, akwai azabar da in yi maka akwai gejin da za a kai za ka mutu, kuma bai da ikon ya dawo ma da rai ya ci gaba da ma azaba. Amma Allah da yake ya fi kowa iya azaba, sai ya ce ba wanda ya iya ɗauri irin nasa. Wani ya zo ya samu wani malami ya ce da Allah kai min nasiha. Ya ce to zan faɗa maka abu biyar. Ya ce na farko, idan ka san za ka yi fito na fito da Allah, ya ce a yi abu ka ce ba za ka yi ba, ya ce a bari ka ce ba za ka bari ba, to ka daina cin arzikin Allah. Zai yiwu? Ya ce to na biyu, in za ka yi aikin ɓannar ka je ka yi a inda bai san gurin ba, bai ganin me ake. Zai yiwu? Ya ce na uku, idan za ka yi abin ka je ka yi a inda yake mallakakka ne ba nashi ba. Ya ce sannan na huɗu, ran da ya turo mala'ikun mutuwa ya ce a ɗauke ka, ka ce ba za ka ba. Ya ce na biyar, idan Allah ya tsaye da alƙiyama ya ce mala'iku ku zuhu fa gulluhu, a kama ka a kai ka wuta, ka ce ba za ka ba. To wanda ya mallaki abu biyar ɗin nan, arzikin da kake ci nashi ne, inda kake zaune mallakarsa ne, duk abin da ka yi ya sani. Yanzu a nan masallacin ba gamu ba, da Allah zai turo mala'ikan mutuwa a nan A ce a ɗauki ran wani, wala duk taron nan ba za mu iya hana ba. To ba taron mutanen masallacin nan ba, mutanen Bauchi su taru, Allah ya ce wane yake so mala'ikan mutuwa a ɗauko ran shi yanzu. Ka gani? Falaula idza mi
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ya ce falaula dan me idza balagatil hulqu, lokacin da mutuwa ta zo kiran mai, wa antum hina idin tanzuru. Babanka, wanka, kaninka, dan uwanka, matarka, mutum bai da lafiya, akwai matakin da ake kaiwa kai da kallon wani ka san wallahi ba zai tashi ba. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mun fi ku kusa da shi ta hanyar mala'ikun da muka turo muka ce su ɗauki ran shi, amma walakin la tubsiru, sai dai ba za ku gani ba ne. Allah ya ce falawla in kuntum ghayra madini, me yasa in kuna ganin kamar idan an mutu ba za a yi sakamako ba? To lokacin da ran za ta fita, tarji'unaha in kuntum sadiqin, ku dawo da ita mana in za ku iya. Ba za ku iya ba. Inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a maqdurin ata. Ma lit-tabibi yamutu bid-da'i alladhi qad kana yughri ghayrahu fi ma mada. Mata al-mudawi wal mudawa wallazi jalaba ad-dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Ka gani? Ka taba ganin wani likita ne ya kare ma kansa mutuwa? Shi yasa ya ce inna tabiba bi tibbihi, likita da duk ƙwarewansa a likitanci, la yastati'u difa'a maqdurin ata, ba zai iya tunkuɗe ma kansa abin da Allah ke kaddara wa ɗan adam na mutuwa ba in ya zo. Ya ce malit tabibi, me yasa mu shi kan shi likitan ya mutu bidda'i alladhi qad kana yugri ghayrahu fi ma mada, yake rudan wani da shi cewa yana iya ba da magani, me yasa yake mutuwa? Sai ya ce matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa wa ba'ahu man ishtara, da mai maganin da wanda za a yi wa maganin da wanda ya kirkiri maganin da wanda za a tura shi wa maganin da mai sai da maganin, duk sai sun mutu wallahi, ba wanda ba zai mutu ba. So kaga kakka ji tsoron wani Allah. A wannan saka tsoron wani Allah a zuciyarka na cikin abin da zai haifar maka matsala. Sannan abu na takwas akwai attasha'um, canfi. Da abin da ya same ka, ka dogara ga Allah. Karka ce to ina zaton kaza ne, ina zaton kaza ne, ko dama ai tun da wani su wani suka zo garin nan shikenan kaza ya zama kaza. Sannan abu na ainihin wato tara, su'u dhanni billahi, muna na zato ga Allah yana ciki. Mu daina muna na zato ainihin wato ga Allah. Shi yasa za mu ga kowannen mu ake so ya baita wa Allah bainal khawfi war raja'i. Lokacin da kake ganin alama ta mutuwa ta zo maka, to sai ka rinjayar da ɓangaren kyautata zato ga Allah, kowane irin abu kai ma Allah subhanahu wata'ala kuwa. Sannan akwai alkibru, girman kai, nisanta girman kai. Kana ɗalibi, kowace irin ni'ima Allah ya maka, da abin da zai sa ka dinga jinka wata tsiya ce, to kai ƙoƙari ka kauce masa. Sannan ta'alluqul qalbi bi ghairillahi, zuciyarka ta ratayu da wani Allah, wanda shine na 11. Ka ta'alluqil qalbi al-ashiq bi ma'shuqihi, kaman yadda zuciya za ta ratayu mai bege da irin wanda yake bege, matsala ne. Ku duba ku gani, ahli sunna kullum ƙoƙari muke ya za mu alakanta mutane da Allah kai tsaye. Amma yan bid'an nan kullum ƙoƙarin suke su nuna fa Allah bai isa ba, dole sai an biyo ta hannun wani kafin a kai zuwa ga Allah. Haka suke ta yi ba. Mutum ya zo ya ta kawo wani falsafa. Yanzu dan Allah, turka-turkar da aka yi a da kafin yanzu, wanda suka taso shekara 15, 20 ba ta san an yi rigima a baya ba. A nan ƙasan an yi lokacin da ko tuntuɓe mutum ya zai faɗi ba a kiran sunan Allah. In ya gabza tuntuɓe da sai da shi kira Shehu Tijjani ko ya Shehu Abdulkadir Jilani ko ya waye ya waye. Kala rawu ya ce nan na ce ma wasu su dinga kiran sunan Allah saka ki. Ya ce sai gashi da mota ta danno da gudu, ya kira ya Shehu Tijjani, ya jeli. Ya ce da ya ga da gaske motar ta yi kan shi, ya ce sai gashi ya koma wayo Allah. Ka gani?
Haka ake. Yanzu shi na nan garin, lokacin da muke ta ƙoƙari a irin wannan fa, sai kawo misali na iska. Wayan ce in musiba ta zo, ai ba mu muka ce ba, Allah ne ya faɗa, ya ce a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alladhina idza asabatuhum
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Kun ga Allah ta'ala sai yake cewa alladhina idza asabatuhum musibatu. To sai muka ce in musiba ta taso maka kana musulmi, ka dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya zo kawai ya buga misali, ya buga misali, wai shi wali yaya za a yi a ce komai sai an kira sunan Allah? Waye 'yan sanda na zuwa gidanka, me yasa kake kiran barayi na zuwa gidanka, me yasa kake kiran 'yan sanda? Ai sai ka kiran su, sai ka dinga inna lillahi wana. Wai shi kiran ɗan sanda idan 'yan fashi sun zo daidai yake dawa? Wai daidai yake da shi ma wali in ka shiga matsala ka kira shi? So fa 'yan sanda suna zuwa, akwai lambar wayarsu. Idan ma abu ya fi ƙarfinsu, ba kayan aiki, suna cewa akwai matsala, ba za su iya zuwa ba. Kuma suna kama ɓarayin nan ana gani, wani lokaci ma ana kashe wasu a cikinsu. Duka kaga wannan ƙiyasun ne ma alfahari, abinda ba zai taɓa haɗuwa ba. Amma wai dole sai an nuna cewa a'a, ba zai yiwu ba. Kuma yanzu dan Allah, in zamanin waya ne, in na buga a daidai lokacin da nake sanar da su report, in sun ce ga sunan zuwa, ba zan iya ci gaba da inna lillahi ba? Kuma waye ya hana ka nemi agaji akan abin da ɗan adam yake da iko akan shi a lokacin da yake da rai? Ba wanda ya hana wannan. Amma ta yiwu fa shi wanda aka ce ka kira ya mutu, kuma watakila ɗan wata ƙasa ne ma. Amma wai sai a ce wai ka kira shi idan matsala ta taso. Haka ake yi. Kun gani? Allah ya kiyaye. To zuciyar mutum taratayu da wani Allah matsala ne. Sannan abu na 12, wanda shine na ƙarshe, sai al-mukhaddiratu, kayan maye da dukkan nau'i nau'in su, mutum ya iya ƙoƙarin sai nisance su, wanda yana cikin abin da aka yi na ruguza al'umman nan, shigo da kayan maye cikinta, sannan shugabanni ba tare da ɗaukan matakin ɗauka ba. A gurguje saboda lokaci, zan faɗa abubuwa kishiyar wannan. Na farko, sababin da ke sa wato mutum ya rayuwa mai daɗi shine akwai al'imanu billahi wal amal salih. Mutane da yawa an ruɗe, kowa yana neman ina zai samu rayuwa mai daɗi. Wani ya ɗauka tana da alaƙa da ka gina ƙaton gida ne, ka tara manyan motoci, ka tara safe, kana da kuɗi iri daban-daban. Duk ba shi ba ne, ba shi ba ne. Allah ya faɗi a ina ake samu, ya ce man amila salihan mai
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Kun ga Allah ya ce man amila salihan, duk mutumin da ya aiki mai kyau, mace ne shi ko namiji, Allah ya ce wallahi sai mun raya shi rayuwa mai daɗi. Ita ce ka'idar. Kuma ba za a kira aiki a ce masa al'amalin salihu ba, kowa ya kawo shi ko a ina ake yin sa, dole sai in yayi daidai da karantawar manzon Allah. Sana abu na biyu a gurguje yan uwa, akwai al'imanu bil qada'i wal qadar khairihi wa sharrihi. Kai imani da abin da Allah ya hukunta mai kyau da mara kyau, yana cikin dalilan da ke sa mutum ya samu haka. Abu na uku, akwai kuma al'ilmu shar'i, alaƙar ka da neman ilimi na shari'a. Kakkana musulmi ka zo ka rayu Musamman cikin ira gari irin na Bauchi, amma baka da alaka da inda zaka koyi wani abu wanda zaka gyara alaƙar ka da Allah. Wannan ba ƙaramar ka sassaɓa ba ce. Abu na huɗu kuma shine al-iktharu min zikrillahi wa qira'atil Qur'an, yawaita ambatan Allah da karatun Qur'ani. Wayannan mutanen ba kullum abin da suke tutiya da shi kenan ba, da sunan zikiri, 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 zikiri. Duk mutumin da ya ce ba ma zikiri, wannan baƙin azzalimi ne ko baƙin jahili. Abin da ya kamata ka ce, zikirin da shehinka ya kawo shine ba mu yadda da shi ba. Yanzu dan Allah, nan masallacin ana sallar Juma'a ko ba yi? Zikiri ce ko ba zikiri ba ce? Ba sa ya ayyuhal ladina amanu idza me?
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون، وأقم الصلاة لذكري.
Allahu akbar. To kun ga ana yi. Sannan mu zikirin sai muka ce a tsaya a yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wanda Annabi ya koya. To wani sai ya ce a'a, sai an ƙara da na wani. Shine fa bala'in fa. Sai kuma ya ce wai baka yadda da zikiri ba, saboda baƙin azzalimi ne. Maimakon ya ce baka yadda da zikirin da wani malami ya kawo ba, sai ya ce wai baka yadda da zikiri ba. A mu muke yin zikiri kuwa. Shi yasa kaga dogaran mu da zikiri wanda ya tabbata daga Annabi cewa in kai kaza Allah zai baka kariya, ba za ka taba ganin mu da wata kwame mai laya muna yawo ba a matsayin abin kariya. A'a, mun yadda in an yi wannan zikirin ya isa, in wani abu ya same ka sai dai jarrabawa daga wajen Allah. Sana abu na biyar akwai inshirahu sadr wa salamatuhu min al atgan. Samun ka zama kana da inshirahu sadr, sannan kirjinka ya kuɓuta daga duk abin da ya shafi kullace mugunta ko bakin nufi dangane da wani. Ka yi ƙoƙari ƙirjinka ya zama haka. Sannan kuma abu na shida shine al-ihsanu ila nasu, kyautata wa mutane. Sannan kuma abu na ainihin wato bakwai shine an-nazaru ila man huwa dunaka fi umuri dunya. Ka dinga kallon wanda ke ƙasa da kai a harkar duniya. Kakka dawo kana cewa ai wane tare muka taso, min ina ne a makaranta, lokacin ma da ake karatun ƙwaƙwalwa ta tafi tashi ja, ni da first class nake fita a kowane mataki. Amma yanzu dan Allah ka kalli wani, yanzu a nan garin kaɗai yana da gidaje sun fi 48, yana da motoci na hawa 18. Amma dan Allah ka kalli wannan fa tsohon babur ɗin shi nake hawa yanzu. To kullum za ka yi ta rena, ba za ka taɓa abin da Allah ya maka na ni'ima, ba za ka taɓa gode mai ba. To ka daina kallon. Kun ga shi yasa sahabbai suka zauna lafiya. Su akasawa suka yi a wajen aikin addini, tunda Allah ya ce musu sari'u sabiqu wa fi zalika falyatana, to sai suka zauna lafiya. Mu kuma sai muka akasa. In ka ga muna at-tanafus a wajen me, a wajen addini, kuma baya baya muke. To shi yasa muka kasa zauna a lafiya. To wannan yana daga ciki, da kuma yin ƙoƙari don tattali akan ranar da za ta zo maka ta tafiya. Me yasa in kana zaune a gidan haya sai a baka notice a ce ka tashi? Saboda wanda kake zaune a gidansu biya kake. Amma yanzu nan da muke zaune a duniyan Allah, wa ke biyan shi wani abu yake zaune a cikinta? To tunda baka biyan ko sisi, shi yasa baka isa a ce maka ba ga notice ka shira, mala'ikan mutuwa zai zo ranar kaza, 12 ga watan kaza. Baka isa ba wallahi. Wani lokaci kana hanya a ɗauke ka ba tare da shiri ba, shikenan kawai. Wannan su ne. Sana abu na tara, mutum ya sami yaƙinin cewa lallai fa arzikin mumini na haƙiƙa yana lahira ne, ba a wannan duniyar ba. Yanzu ku duba ku gani, da an yi shekara nawa, da ka shiga shekara 55 ka tafi 60, ka shiga sinunil manaya, shekaru na musiba. In Allah ya taimake ka ma kana shekara 20 kai aure, da ka kai wannan shekarun, in ma'aikacin gwamnati ne kai, ka ga yanzu dole ana maganan cewa ritaya ne zai taso. To sanda ake baka albashi bai riƙe ka ba, dan Allah yaya za a yi in ka gama aiki fansho da garatuci ya riƙe ka? Kun ga ba zai ba. Ka gani? In ma an biya ko? Ka gani?
Yanzu mu a Kaduna fa, cikin makarantun da aka yi makare-kare na secondary school ne, ba wai jami'a ba fa. Cikin abin da mafi yawancin mutane ba su sani ba, an mai da shi kowane yaro ₦60,000, kuma makarantar gwamnati ce. Idan kana da yaro biyar, in kana da yaro biyar, ka lissafa 60,000 60 so biyar, nawa za ka biya? 100,000 nawa? To sai ka lissafa shi ma'aikacin nawa gwamnati ta bashi albashi. Wataƙila 30,000 aka bashi, amma a makarantar 'ya'yansa kaɗai a wata ana buƙatar ya biya sama da 300,000 shi kaɗai. Ana ta magana jami'a, ba su ma sani ba ne cewa yanzu akwai makarantun secondary school ɗin da kuɗinsu a shekara ya fi na jami'an ma. Ba sani ba ne. To ana cikin wannan yanayin sai gwamnati ta fito da tsari cewa za ta tantance ma'aikata. Sai tantancewan sai ya faɗo kanka, sai a bugo ka, sai ka dawo gida. In ka dawo gida a daidai lokacin kana da yara, wani kana so ya je karatu ya ƙi, wani ya je ya fara karatun ya samu matsala, wani kana da ya kana so ta yi aure ba ta ba, wata ta je ta fara zaman auren ta samu matsala, mijin ya sako maka ita. A daidai lokacin kana da kuma ƙananan yaran da za su je siyan abu, su ce a basu, a ce babu, su ce a basu babu. To kuma gashi an bugo ka daga can. To ka gani, to shi yasa malamai suka ce na tara, kai ƙoƙarin kasancewa arziki na haƙiƙa yana lahira ne, ba yana duniya ba ne. Abubuwan da suke faruwa, mu da muke karantarwa, muke mu'amali da jama'a, wasu abubuwan ba za mu iya faɗin su ba. Shi yasa in Allah ya baka dama, kai ƙoƙari kai da kanka ka gina ma kanka lahira. Kakka jira wai bayan baka wani ya gina maka ita, yaudara kanka kake. Sana abu na 10 shine musahabatul akhyari war rufaqa as-salihah, abokantaka da mutanen kirki yakan taimaka maka wajen gyara alaƙarka da Allah. Sannan abu na 11, ka san cewa anna, wato an ta'alama anna adan nasu khairul laka wa balun alaihim. Idan kana mu'amala da mutane, gara su su cutar da kai da kai ka cuci wani, dan gidan ba ɗaya ba ne, za a je lahira. Kuma rana ce da Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Kun gani, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm, babu zalunci Allah ya ce babu. To in kana mu'amala da mutane, ka yi haƙuri. A babin mu'amala, kai da ka yi cuta gara ka haƙura, wanda shi zai cuce ka ya ɗauki nauyin gobe alkiyama. Sana abu na 12, alkalimatu tayyiba, kalma mai daɗi da kuma ƙoƙarin tunkuɗe mummunan abu da kyakkyawan abu, wannan yana da tasiri. Abu na ƙarshe shine laɓewa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da kuma yawaita addu'a duk lokacin da al'amura suka taso maka. Wannan yana daga cikin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, kada in ja lokaci da yawa. Abu na ƙarshe da dan ainihin wato faɗa shine na taɓa wancan ɓangaren, to zan taɓa ɗaya kuma ɓangaren. Akwai, kun san masu aƙidar Shi'a ta zagin sahabbai, kuma a nan cikin garin Bauchin akwai su. Ina ganin shekara 5 da ta wuce ko wani abu makamancin haka, na sake dawowa nan garin. Shekara 6 ne ko? Wanda suka halarci zaman sun ga debate ɗin da aka yi wajen awa 5 a wancan lokacin da wani ɗan Shi'a a nan garin. Shi yasa na ce mu muke bi bashi, ba abin mu bashi. Shi yasa na iya tasowa na zo har takanas ta Kaduna ne zuwa garin Bauchi. Muka zo muka tattauna da shi akan matsaloli na Shi'a. Yanzu kuma Allah ya kawo sauƙi, duk wanda ya shirya tattaunawa ya ce sai an zo an haɗu, sai an yi me, sai an kawo jami'an tsaro, ƙarya yake, bai shirya tattaunawa ba. In za a tattauna da kai yanzu, alal hawa kawai za a haɗu, a iska za a haɗu, duk duniya tana kallo, lokacin za ka gane. Kuma wallahi kullum magana nake faɗa, muna gode ma Allah, malamanmu magabata.
Duk abin da suka kafa na addini sai da suka samo dalili na Ƙur'ani da sunna suka kafa shi. Shi kuma ɗan bid'a sai ya ƙudurci aƙida sai ya tafi neman dalili. To lokacin abin da ba dalili ba sai ya zama mai ɗin yana mai sai ya zama abin da ba dalili ba sai ya zama dalili a gurinsa. Haka ake a lokacin. Shi yasa za ku ga wanda suke bibiyan wancan fit na ku akwai wanda mun saba da su a aƙida, sun saba da wasu a aƙida, ba sa tare, amma saboda suna ganin na zama ƙarfen ƙafa, duk wanda ya taho sai na make shi. To shikenan zaka ga so suke yi a dai samu wani wanda zai kai ni ƙasa, ko da ko ba sa tare da shi, in dai ya kai ni ƙasa to alhamdulillah buƙatar su ta biya. Na ce kuma in Allah ya yarda, in dai da sunan karatu ne, ba za ku ga wannan ba ila yawmil qiyamati. Yawa, kuma muna nan mun sa ido. Akar Allah, ku ci gaba da karantarwa, ko kun yi abin da za ku iya yi yanzu. Duk wanda ya taso ya ce yana da tattaunawa da ku kuma tattaunawan ta shafi sunna ne, to mu a bar mu mun isar, za mu wakilce ku. Shi yasa wancan na kanan, wancan zindikin, wancan mulhidin, ai ƙarya yake da yake ta maganan ihu da mutane ba su san maganganun da ya ce wajen shekara 10 mu muna bibiyarsa kalma da kalma, mu bi shi a rubuce, mu bi shi a maganganunsa, amma sai ya zo ya ce inda ɗan da ya isa. Mutumin da zai ce ya rantse da Allah in ya ce babu abu ko kwamfuta ba ta isa ta kawo shi ba. Mutumin da ya ce wai Ibn Hajar al-Asqalani wallahi da yana da rai sai ya yanki tikiti ya je ya zauna da shi, kuma ya rantse da Allah Ibn Hajar ba zai iya kwata kansa ba a gidan karatu. Da kuma shine yake gudun fa a tattauna da shi. Yasa na ce musu ƙalubalen da muke muku, duk wannan rigimar tashi ba mutum ɗaya ya taɓa tattauna da shi, shine Malam Alƙasim. Daga ran kuma bai ƙara yadda ya tattauna da kowa ba. Ka gani? Amma mu yau ni yanzu ina da lokaci, ina zaune a gida, ina iya maka debate huɗu a sati, duk sati zan iya yi wallahi. A buga yawa wannan sunna dai ta manzon Allah, in dai dalili ne ke sa a kare ta, to duk kuma abin da ya taso da izinin Allah za mu ba ta kariya iya iyawanmu da izinin Allah. Saboda haka akar makallahu ba mu gushe ba muna maka addu'a, Allah ya tsare ka, Allah kuma ya tsare maka mutuncinka. Mun san malam yana da maƙiya, ba sai mun fito mun ce kaza da kaza ba, amma roƙon da muke wa Allah, malam, duk mutumin da yake maƙiyinka ne, kada Allah ya kawo ranar da zai dariya a kanka. Kuma na ji daɗi yadda banda ɗalibai da suke kewaye tare da malam, akwai zuriya, ‘ya'ya an ce mun sama da 30 da wani abu. Ka gani? Akwai wani yanzu aka an ce mun akwai wanda ba sa ƙasar suna karatu. To kaga wannan dalili ne cewa abin da aka kafa in Allah ya yarda ba zai rushe ba. Yawa, in kana ganin matsala ne bari ka kau da shi, wataƙila sai ka ga cewa to ashe ma san da yake nan gara gara ma shi da wanda zai ta biyo. Ka gani? Wanda da suke ganin kamar su Malam Jafar ne suka zama matsalar su. Ai abin da na faɗa ma wani ɗan shi'a kenan, ya ce wai in je in saurari tattauna da aka yi da Malam Tal'udi da Malam Jafar. Na ce maka wallahi ba na maka musu, su Malam Jafar malamanmu ne kuma suna da falala a kanmu. Na ce amma wallahi malamanku in suka ce za su tattauna da mu, na ce wallahi sai sun sha wahalar da ba su san hannun su Malam Jafar ba. Wani ce in kuma kuna ganin ƙarya ne, ai yanzu Gombe da na je mutane sun bi sun ji akwai wani ɗan shi'a ne da ke zuwa a Kano ya je garin ya abubuwansa, kuma na rantse da Allah sai na yi maganin shi. Da wannan shine saboda haka kuma saƙon da muke faɗa suna ji. Saboda haka shi wannan na nan garin, wannan ɗan shi'a yanzu, a yanzu akwai ɗaya daga cikin ɗalibai na da zan bashi da shi, an wuce matakinsa, ba ta shi ake ba yanzu. Saboda haka malam muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya tsare mana kai, ya tsare mana mutuncin kamala. Wayannan iyalai naka Allah ya shirya maka su fiye da yadda kake ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Malam muna godiya kuma muna roƙon Allah ya yi maka godiya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ya dawo nan.
Huta, a ga wuri can ka huta.
Ya shi ya dawo nan.
A kai.
Ya shi ya dawo nan, ni tashi zan yi dawo.
Eh, ga wuri zama ce. Kuma Abubakar to kai da wani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم. أما بعد، Bayan godiya ma Allah madaukakin sarki da kuma godiya ma shi dan uwa Malam Yusuf a Asadu Sunna wanda ya gabatar da tambihi da kuma faɗakarwa a majalat da yawa, wadda kuma yana fata mun amfana da su. Akwai wasu nukat da nake so in yi ta'aliki a kansu da ya faɗa a cikin abubuwan da ya gabatar. Daga cikin abin da ya gabatar, ya yi magana akan cewan akwai da yawa waɗanda sun gama karatu a ƙasar nan ba su da aikin yi. Sakamakon rashin aiki ɗin nan ya haifar da rashin zaman lafiya a ƙasar nan, wadda kuma rashin samun aikin sunan da kuma rashin zaman lafiya ɗin yana da alaƙa da rashin adalci na shugabanni. To, talinki da zan yi a kan nan don tabbatar da maganarsa cewa haka take, idan ba ku manta ba, akwai huɗuba da na yi a nan masallacin, wadda wannan huɗuba ta tada ƙura. Huɗuban nan wani ƙura ta tayar kuma me na faɗa? Abu ne wadda na faɗa wadda yake da alaƙa da rayuwar al'umma da kuma sama musu aiki. Lokacin da 'yan siyasa suke kamfe, musamman a wannan jiha tamu, musamman wannan gwamnati mai ci yanzu, daga cikin alƙawarin suka yi cewa za su sama wa matasa aikin yi. Haka ne? Za su sama musu aikin yi. Kuma suka ce abin da ya shafi harkar ilimi za su yi ƙoƙari su sauwaƙa shi don matasa su samu ilimi. Hatta ma aka ce waɗanda ba su yi makaranta ba, za a sama musu menene, wani training da za a iya sama musu ayyuka. To, sai gashi gwargwadon wani alƙawarin suka yi, mutane suka ji kuma suka zaɓe su, suka hau wannan gwamnati. Yau shekara 2 kenan, har ta ɗan gota da kwanaki. Daga hawansu har zuwa yanzu ba wata ko ba wani kamfani ɗaya tak da suka assasa ko da suka establishing ɗinsa waɗanda sama waɗannan matasa aikin yi. Ba da aka ce da aka sama matasan aikin yi baka kafa kamfani ba, a ina su je su yi aikin? A lokacin da ake ce ma'aikatan gwamnati ma sun yi yawa, ana so a rage su, amma kamfani ɗaya tak baka yi ba. A daidai wannan lokaci kuma sai ka ƙirƙiro wani aikin da baka yi alkawarinsa ba a lokacin da kake kamfe, wadda kuma a ƙa'ida kullum mutum abin da ya alkawari shi ke ƙoƙarin ya cika. In ya cika kuma sai wani abin da bai alkawari ba in ya ga ya dace. Haka ne? Tsakani da Allah, lokacin da wannan gwamnati take kamfe, ta yi magana cewa za ta gyara gidan gwamnati? Babu wani alkawarin. Mu dai mu taɓa ji ba, ko akwai da ya taɓa ji? To, sai gashi kuma aka ce za a ware biliyan 6 da miliyan nawa? 800 gyara gidan gwamnati, wadda kuma dama ba a yi wannan alkawari a cikin kamfe ba. Sai muka fito muka ce bai dace ba, ba shine priority ba, ba shine abin da ya dami al'umman Bauchi ba. Yau da wannan kuɗi, ai muna kamfanoni a Bauchi wadda kusan yanzu kusan sun durƙushe. Muna da kamfanoni wadda na gwamnati ne ma guda shida, wadda a can shekarun baya gwamnatocin baya suka yi. Bari irga muku su kuji. Na farko akwai Arewa Ceramic, Arewa Ceramic. Akwai kuma Zaki Flour Mills. Nawa kenan? Biyu. Akwai Bauchi Furniture Company. Nawa ne? Uku. Akwai Alin kamfanin waya. Nawa? Hudu. Sannan muna da Bauchi Meat Factory, ma'aikatan nama. Nawa kenan? Biyar. Na shida wanne ne? Fertilizer Company. Kun ga waɗannan kamfanoni guda shida, da biliyan 6 ɗin aka ɗauka, kowace miliyan 500 500 aka bata, Miliyan 500 biyar aka bata, za ta farfado kuma ta ɗauki yara ma'aikata. Haka ne? To ba a yi haka ba, sai aka ce za a kashe a gidan gwamnati. Tsakani da Allah, an yi wa mutane adalci? Kuma yaran da aka ce za a sama musu aiki, an sama musu? Me yasa ba a ɗauki waɗannan miliyan 500 biyar aka kafa aka bai waɗannan kamfanoni ma na gwamnati ba? Me yasa ba yi haka ba? Me yasa? A ko kuke ta faɗa dai kuke ce zalunci, zalunci, su su ba da amsa me yasa. Ai dai na san akalla za a ɗauki yara aiki a cikin kamfanoni guda shida na a ce kowane akalla su ɗauki yara 300 uku, 300 uku. In kai 300 kawai sau shida, nawa dai baka? Eh, 100,800. Kaga an rage wanda har yanzu ba ɗauki yara 500 aiki ba. To irin wannan, kamar da shi Asadu suna yi faɗa, ba komai ke kawo na rashin adalci. Kuma in ka faɗa, cibi ya zama ƙare. A samu muggan malamai a haɗa baki da su a ci mutuncinka. Su ya kamata su ma su yi magana, ba za su yi ba, kamar yadda ya faɗa. Ah, Allah ga wata malam dan bani hankalinka ta nan ka ji me nake faɗa. Mai yiwuwa akwai correction, ya kai correcting ɗina kaɗan je talikin da nake. A Kadunanku State muna da waɗanda kharij na Jami'atul Islamiyya Madina suna da yawa, amma da yawansu ba ma jin motsinsu akan abin da yake faruwa na zaluncin da ake wa talaka. Me yasa ba su magana? Wanda ni na san su, wasu sun riga mu gamawa, wasu mun riga su gamawa, wasu ba mu suka fito. Me yasa duk zaluncin da ake a Kaduna ba a jin sautin sai naka? Me yasa? To abin da yake faruwa a Kaduna shi ke faruwa a nan Bauchi. Malaman sun ja baki sun yi shiru. Waɗansu sun gama Islamic University na Madina, wasu sun je waɗansu wurare sun yi karatu, wasu ma sun yi karatun zauren su, Allah ya ɗaukaka su, an sa cikin malamai, amma duk ɓarnan da ake yi ba sa shiru, a shiru suke, ba sa magana. Kai hasali ma sai suka ce mama yin shiru ɗin ma shine manhaji na Ahlus Sunna. Sai suka mai da manhajin Ahlus Sunna zalunci. Manhajin Ahlus Sunna kawai shine wa'azi akan talaka. A shine mana manhajin Ahlus Sunna, wa'azi akan talaka. Amma su shugabanni ba, duk abin da suka yi in kai magana khuruji ne. Kaga kenan manhajin suna ya zama azzalimin manhaji. Shi babba komai yayi daidai ne, in yayi sata daidai ne, in yayi barna daidai ne, amma talakawa shine abin wa'azi. Wannan ba manhajin Ahlus Sunna ba ne. Ai a huɗu ban da dai kwana na cikin juma'a din da ta wuce, ai mun na ƙirga malaman da suka dinga shan wahala. A me yasa suka sha wahala? Su ba magabata ba ne? Su Imamu Malik din da aka buge su, su Imamu Ahmad din da aka buge shi, su Sa'id ibn Jubair da aka buge su, su Ibn Taymiyyah da aka dinga sa su a kurkuku, su Ibn Qayyim da aka dinga yawo, duk su ba da ba magabata ba ne. To su waye magabatan? Wanda suka je suka jami'ar Islamiyya. In ka dubi wannan da ya faru, shugaban ƙasar nan na yanzu da ya je Ingila a lokacin kamfe ɗinsa, ni ina da shi, ya ce in Allah ya sa ya ci gwamnati zai farfado da tsari na kiwon lafiya, an daina fita waje neman magani. Haka ya faɗa. Amma sai gashi bai farfado da kiwon lafiyan ba, ba sayo kayan aikin ba, ya tafi Ingila rashin lafiya, 'yan Najeriya Inyamurai suna zagin sa, uwanka ubanka, suna ce ka koma gida ka gina asibiti. Gashi nan a bidiyo, ka koma gida, go back to Nigeria and build hospital, go back. Suna kaci kazanka, kaci kazanka. Bai faru ba. To da ya samu ya cika wani alkawari din, an farfado da hospital din, an sayo equipment, instrument, duk wani kayan aiki an shigo da shi. Shi zai buƙaci ya je waje, balle ni in je waje, balle kai ka je waje. Amma bai yi ba, ba su cika alkawarin da suka yi ba, ba su cika ba. To babban matsalan da muke da shi a ƙasar nan, shugabanni waɗanda suke magana ba su cikawa. Kaga sai sa zalunci yake wanzuwa. In wannan ya tafi, wani zai zo. In wannan ya tafi, wuri ɗaya ke ta zagawa. Mun gagara ci gaba. Hakan nan shugabannin ƙasar nan, ku ji tsoron Allah. Kun yi karatu free, an ba ku scholarship, kun yi karatu cikin sauƙi. Akwai da yake ce mun ma da scholarship ya gina gida, bayan ya biya school fees, ya biya kuɗin restaurant, ya saura sai da ya gina gida.
To yanzu ta kai ma mu yanzu nan jihar har yanzu ma ba biya scholarship din ba. Za ne kama zagi mu ko ba shi bane? Mu kuma mun yi alƙawari sai mun faɗi gaskiya insha Allah. Su karatun nan kyauta suka yi, ba wahala, kuma suka samu aiki. Kai, hatta yanzu WAEC wannan, kun san yan jihar nan ba za su ɗauka ba, sai dai NECO. Kun san haka? Ba WAEC, an kashe WAEC. Amma su sun yi WAEC, kuma WAEC ce West Africa, West Africa ne, NECO na Najeriya ne kawai. Dan yanzu akwai yara na lokacin da musu interview tafiya India, wani ya zo da NECO, suka ce su ba sa NECO regardless, ba ruwansu da NECO, WAEC suke so. To WAEC din an ce yanzu ba za su yi ba, ba za a biya musu ba. Sai yaya? NECO din ma sai ka ci mock. Amma su duk lokacin sai karatu an kawo musu wannan sharuɗan. So gaskiyar magana, zalunci yana hana zaman lafiya a ƙasa, domin duk wanda ka zalunce shi yana haƙonka. Ko gane ba ne? In ɗa ne ka zalunci babansa, ɗan yana nan yana jiranka. In jika ne ka zalunci kakansa, yana nan yana jiranka. Da ka zaman lafiya abin da yake kawo shi menene? Adalci, adalci. Abu na gaba, malam ya yi magana kan marasa kunya da aka kinkishe don su riƙa faɗa da sunna da malaman sunna, su tabbatar da bidiyoyinsu saboda sun gaje ta. Kamar yadda ya faɗa, alhamdulillahi, su sun isar mana, su kuma su suke mana maganin su. To amma idan su sun isar mana, a matsayin ku na matasa yanzu, to ku kuma me kuke ba mun mutu, me da ku yi? Don waɗannan ƙwarin da aka ƙinƙishe za su ci gaba da yaɗa wannan guban cikin al'umma, sai an samu waɗanda za su yi fito na fito da su da hujja da dalili a bisa ilimi, su ake nema. Ka kenan akwai ƙalubale a kanku matasa, ku tashi ku yi karatu. Kamar yadda faɗa, su suna kafafa da luga, ko ba san lugan ba, sai suna maganganu, suna karatu, za ka gane ba su san ma lugan ba, ba su san nahawu din ba, ba su san sarraf din ba. Za ka samu gabaki ɗaya kwaba suke. Amma su da abin da suke nufi, in an zo muƙabala kan wata matsala ta ilimi, wata shafi aƙida ko ta abin ta shafi maganin ibada, sai su batta, sai su koma su fake da abin da ya shafi luga don da mene? Don a watsa haka. Ta kaga idan an gano su, bayan kun karanci addini, kun karanci aqida, kun karanci masailul fiqhiyya da sauransu, sai kuma karanci luga din. In an zo luga same ku daram. In an zo wajen addini, dama su ba san shi ba ma, dama ba su ma san shi ba, ba su ma san addinin ba. Wanda ya san addini zai yarda cewa akwai wani salatin da ya fi Qur'ani lada? Wanda ya san addini zai da akwai littafin da ya fi Qur'ani? Wanda ya san addini zai da akwai wani salatin da za ka yi ka bar na manzon Allah? Duk wanda ya san addini zai bar wani waliyi ya bar sahabbai ya ɗauki wani waliyi ya fi sahabbai, ya ɗauke shi ma ya fi annabawa? Abin da ba ke fama da su kenan. In ka taɓa Allah, ba ruwansu. In ka taɓa manzon Allah, ba ruwansu. In ka taɓa sahabbai, ba ruwansu. Amma kana taɓa wani shehi daga cikin shehunansu, za ga idansa ya yi jajawur, jijiyan wayansa ta tashi kamar zai mutu, saboda an taɓa Allahnsa, an taɓa waliyinsa. To ina son Allah yake ana? Ina son manzon Allah? Law kana hubbuka sadiqan ladatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti. In dai kana son manzon Allah, ka bi sunnan sa mana. Kai, yawancin su ma wallahi jahilai ne murakkabai. Wai kamar yadda wani waƙe ke faɗa: wa in kunta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta la tadri annaka la tadri fal musibatu azamu. In baka da ilimi musiba ne, amma kuma in baka ban cewa kai baka da ilimin ba, kuma kana iddiyan ilimi, to musiba kuma ta zama babba. Abin da ke faruwa da su kenan, suna fitowa ne yanzu a fagen su malamai ne, sun fito gidan ilimi, sun fito gidan malamai, suna ta kwaba, suna ta ɓadda matasa mabiyansu akan ƙarya, akan abin da babu dalili akai, hayaniya ne. Duk lokacin da kaji ake tattaunawa, wallahi in ka saurari ka san cewa hayaniya suke rudu su. Kuma alhamdulillah mutane suna fahimta, daɗin ni'iman abun kenan. Kuma dama suna kangewa mutane ne kar su ji, dan sun san aka ji za a fahimta, to kuma ana saurarawa. Sai sa malam ku ta shiga social media ɗin nan, kuna karantar da suna, kuna kalubalantar yan bidiya, ana cin nasara. Kuma kana tattauna da su a gefe ɗaya ko za ka ga cewa lalle suna fahimta ɗin. Amma da an kange su ne, in kun zo wa'azi su gudu, in kun zo anguwa su gudu, su gudu, su sa yaran su gudu. To yanzu ba wurin gudu.
Yanzu ba wurin gudu, ina zaka je? Ba gurin gudu. Malam na ɗakinsa, almajirinsa na ɗakinsa, mahaifiya tana ɗakin mijinta, ɗanta yana ɗakinsa. Ya buɗe wayarsa yana kallon muƙabala na Asadu Sunna. An kura malaminsu yana zara idanu, yana kame-kame. To kaga wannan ai shi yanzu ya ga gaskiya kiri-kiri. Idan ka zo ka ce masa ba gaskiya ba ne, zai gano ma ya ce, oh, a dama kuna kange mu ne kar mu je mu ji, saboda kar mu gano ƙaryanku. To yanzu mun gano ƙaryanku. Sai ka ga uba yana ɗariƙa, ɗa yana sunna. Yanzu abin da ke faruwa kenan. Malami yana bidiya, ɗansa yana sunna, ko bai sai hana shi ba. Haka nan wallahi akwai ni'ima a wannan lokaci. Illa iyaka kawai sai muna karfa mu gwiwa, ku ƙara juhud, ku ƙara akan wadda kuke yi. Allah ya taimake ku, Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Akwai wata tambaya guda ɗaya da wani ya aiko, ina jin kuma yana nufin shi wanda ya gabatar Asadu Sunna da shi ke bukatan ya amsa masa. Cewa yake yi, malam, idan aka tambayi malami wata matsala akan aƙida sai ya ƙi ba da amsa a kanta, shi wannan zai shiga daga cikin ɓoye ilimi? Kuma menene hukuncin wanda ya ɓoye ilimi? Yana ji wani ita ce tambayansa, ina fata malam ya fahimci tambaya ɗin. Wato bi ma'ana malami ne wanda yana iddiyayin sunna, amma aka masa tambaya wadda ke da relating da aƙida sai ce shi ba zai amsa ba. To rashin amsawar sannan dai zanto kamar ya ɓoye ilimi. In ya ɓoye ilimi, ko me hukuncin wanda ya ɓoye ilimi? Shine tambayan da yake. Malam ya zo ka bashi amsa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
A yi usulubi mai kyau wajen kiran mutane zuwa ga Allah, a yi la'akari da ahwal na mutane. A wasu maganganun ba ma yin su saboda mafi yawanci mutanen da aka ɗora kan ɓannan nan 90% nasu wallahi asali alheri suke nufi. To kaga dole sai mun biyo hanyar da aka ɗora abin mu wargaza abin. So yana da kyau, amma dai aƙida kan a ina ai mu mun faɗa, in ba za a yi karatu kan aƙida ba sai dai a bari. Da haka mu yanzu mun riga mun taka totur ya kai 250, kuma mun riga mun yi fullat, kuma haka za mu shiga kwana ko duba ba za mu yi ba wallahi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
To ai ina ga lokaci ma kusan yayi, sai dai ban san ku cikin masu ɗan sauraro ba, mutum ɗaya biyu. A cikin maganganun da malam ya faɗa akwai wani abu da ya shiga ma wani duhu a ku masu sauraro, mutum ɗaya biyu hakan nan, kar ku ce ba ba ku dama ba. To alhamdulillah, na ga dai tana ba wanda ya ɗaga hannu, wadih abu ya zama. To nan ma ba wani wanda yake da wani abin nan. To alhamdulillah, komai ya tafi daidai kenan ko? Yawwa. To malam, muna addu'a Allah saka maka da alheri, Allah biya da aljanna. In muka rufe muka zo sallah, tunda su suna kasaru ne, za su ja mu su yi raka'a biyan su su yi sallama, mu kuma sai mu cika. A sallar isha nake nufi ko? Yawwa, da haka wanda bai da alola sai ya je sake alola, wanda yake da shi kawai shiga cikin sahu. Za mu tattara waɗannan kwamutsan mu, kowa ya tashi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.